الحديث الرابع عن عبد الرحمن بن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بدن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مدغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربعة كلمات: بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أم سعيد. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. Hadith number 4. On the authority of Abdullah ibn Mas'ud, may Allah be pleased with him, who said, the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, and he is the truthful, the believed, narrated to us, verily, the creation of each one of you is brought together in his mother womb for 40 days in the form of a nutfa, a drop in brackets. Then he becomes an alaq, clot of blood in brackets, for a like period, then a mudga, morsel of flesh in brackets, for a like period. Then there is sent to him the angel who blows his souls into him and who is commanded with four matters: to write down his rizq, sustenance, in brackets, his lifespan, his action, and whether he will be happy or unhappy, that is whether or not he will enter paradise. By the one other than one, there is no deity. Verily one of you performs the action of the people of paradise until there is but an arm's length between him and it, and that which has been written overtakes him, and so he acts with the action of the people of the hellfire and thus enters it. And verily of one you perform the action of the people of the hellfire until there is but an arm's length between him and it, and that which has been written overtakes him, and so he acts with the action of the people of paradise and those enter it. Al-Bukhari and Muslim. Hadisi na huɗu, an karo daga Baba Abdurrahman Abdullahi dan Mas'ud, yarda Allah tabbata a gare shi, ya ce, Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ba mu labari, shine mai gaskiya abin gasgatawa, cewa ɗayanku ana haɗa halittarsa a cikin cikin mahaifiyarsa kwana 40 yana maniyyi, sannan a mai da shi gudan jini, sannan a mai da shi gudan tsoka, sannan a aiko mala'ika ya busa masa rai, sannan a umarce shi da kalmomi guda huɗu, sannan a rubuta arzikinsa da ajalinsa da ayyukansa, sannan mai rabo ne ko mara rabo. Na rantse da Ubangijin da ba wani sai shi, cewa ɗayanku da zai aiki irin aikin aljanna har sai ya kasance saura tiƙa ɗaya ya shiga aljanna, sai littafi ya riga ya gare shi, sai ya aiki ayyukan aikin ‘yan wuta, sannan ya shiga wutar. Cewa ɗayanku da zai aiki irin aikin ‘yan wuta sai ya rage saura tiƙa ɗaya ya shiga wutar, sai littafi ya riga ya gare shi, sai ya aiki irin aikin aljanna, sai ya shige ta. Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan.